Masu sauraro, barkamu da saduwa a wani shirin na In Ba Ku Ba Gida a zauren Akushin Sinawa. To a yawon mu na balaguro yau Allah ya kawo mu birnin Shi'an, kuma yanzu haka ina wani unguwa ne mai yawan al'umma na musulmai. To a gaskiya na dai kawo ziyara ne, amma zan zagaya in ɗanɗana abinci irin na gargajiya na nan birnin Shi'an. Yanzu haka ina gaban ɗakin cin abinci da ya yi suna kuma yake da tarihi na sama da shekaru 100, wanda ya shahara wurin yin fanke da ake turarawa mai suna Guantan Baozi, wanda yana ɗaya daga cikin manyan abinci na gargajiya na nan birnin Shi'an. Ku biyo mu domin ku ɗanɗana wannan fanke da ake turarawa mai suna Guantan Baozi a wannan ɗakin cin abinci mai daɗaɗɗen tarihi.
Idan ka ziyarci Shi'an, kada ka tafi baka ɗanɗana Guantan Bao na 'yan uwan jiya ba da ke unguwar musulmai. Yana ɗaya daga cikin manyan ɗakunan cin abinci a birnin da yake janyo hankulan 'yan gida da baƙi masu ziyara a koda yaushe. A nan za ka ɗanɗana Guantan Bao da ake yin shi da zafin shi mai ƙunshe da naman rago ko na saniya ko ma kayan lambu, tare da kunun da ke da kayan albarkatu guda takwas da ake kira Eight Treasure a farashi mai rahusa.
Wani sirri da ke cikin wannan baozi ɗin shine, na farko dai naman da ke ciki, tunda an turara shi ne, yana da wani romo na musamman wanda in ka buɗe cikin fanken, romon zai fito, wanda shi kanshi zaka sha shi zaka ji yana da wani ɗanɗano mai daɗi da kuma kaman ɗan tsami-tsami haka. Kana in ka haɗa shi cikin wannan romo da aka haɗa shi da kayan yaji, gaskiya ɗanɗanon shi ya wuce lissafi, yana da matuƙar ban mamaki. Kuma yadda ake yin wannan baozi ɗin yana da ƙayatarwa, abu ne da bamu san shi ba ta wurinmu a gaskiya, tunda ba za mu ce mishi ɗan wake ba, fanke ne amma an turara shi kuma da nama a ciki, naman nan kuma akwai kayan lambu duka a ciki. Ɗanɗanon shi yana da daɗi. Ko yana da zafi? Da fatan masu sauraro, duk sanda za su kawo ziyara nan, gaskiya yana da daɗi.